To ni dai cikin laifukan da nake aikatawa, muna yin kidnappers, kuma muna yin robbery, muna koran shanu. Inda a nan hanyar Abuja duk inda ka je a yi wani fashi ko satan shanu, to in ba ni ciki, yara na na ciki. Wanda muke aikata laifuka dai da dama a nan kan hanyar Abuja nan, ba ma a nan kaɗai ta tsaya ba, har wajajen Katsina haka muna zuwa, wajajen Zamfara duk muna zuwa mu aikata laifukan nan. So ina da bindiga guda biyu, da AK-49 ɗaya da Z3 guda ɗaya. Yara na kuma suna da AK guda huɗu wanda muke aiki da su kenan. Akwai kuma wani oganmu wanda yake kawo mana makaman nan a Zamfara yake, ana kiran shi Alhaji Sirajo. Sukan ɗauko kayan nan daga Libi ake hiddo kayan nan, sukan zuwa daga tsakanin Nijar da Libi. Akan zuwa da raƙuma kaman guda 100 haka a je a kwaso kayan nan in an yo odan shi. Sukan zuwa a ɗauko su da raƙuma. In mun so a ba mu kayan nan, Alhaji Sirajo zai sanyo motan shi ya lodo mana ko bullet guda nawa muke so, ya zo ya kawo mana su a nan dajin Rijana ya ajiye mana su. Mu ta aiki da wannan makaman. Kuma in zai saida mana bindiga, yana saida mana AK 730,000 muke sayan su. Z3 ɗin nan kuma na saye shi a hannunsu kusan 950,000, amma su ba haka ma suka sayo su, suna dai tura mana mu saboda suna ganin muna samun kuɗi a banza. Amma da sakamako yanzu abun ya yi wuya a nan hanyar Abuja, an aje matakan tsaro. To shine ba mu ji daɗin wannan ba, mun koma daji. Yanzu Fulani ne yan uwanmu kawai muke takura mawa, talakoki wanda ba su da wasu kuɗin kirki. Hai ka ɗauko agwai bai wuce 100,000, 150, muna cin wahala. Muna son mu dawo a bakin titin nan, nan muke ɗaukan kaya da yawa dama. To yanzu an aje matakan tsaro, da mun zo sai a bi mu. Akwai 'yan sandan da suka kama ni, na yi mamakin kama ni sosai ba ma kaɗan ba, saboda ban yi tunanin ɗan sanda a ce ɗan sanda ya kama ni. Na yi gumaji da sojoji su zo su nema na in kuɓuta, su yi nema na in kuɓuta, har gashi wai ɗan sanda sun zo sun kama ni. To ni dai cikin laifukan da nake aikatawa, muna yin kidnappers, kuma muna yin robbery, muna koran shanu. Inda a nan hanyar Abuja duk inda ka je a yi wani fashi ko satan shanu, to in ba ni ciki, yara na na ciki. Wanda muke aikata laifuka dai da dama a nan kan hanyar Abuja nan, ba ma a nan kaɗai ta tsaya ba, har wajajen Katsina haka muna zuwa, wajajen Zamfara duk muna zuwa mu aikata laifukan nan. So ina da bindiga guda biyu, da AK-49 ɗaya da Z.